Yau a labaran PNB za ku ji cewa kotun koli za ta saka ranar da za ta zartar da hukunci akan karar da gwamnatin tarayya ta kai gwamnonin jihohi 36 domin neman cikakken cin gashin kai ga ƙananan hukumomi a ƙasar nan. Ƙungiyar masu masana'antu ta Najeriya ta bayyana damuwa kan mummunan tasirin ƙarin kuɗin wutar lantarki a baya-bayan nan, lamarin da ya tilastawa sama da kamfanoni 300 rufewa. Kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya zai kaɗa ƙuri'a kan ƙuduri da Birtaniya ta gabatar domin kawo ƙarshen kai hari a birnin Alfashir da ke yankin Darfur. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan Bayern Munich ta nuna sha'awarta kan ɗan wasan bayan Liverpool Joe Gomez. Kanin labarin kenan jama'a, assalamu alaikum, ni ne naku Sani bin Salih, yanzu sai cikakkun labaran. Kotun koli ta Najeriya ta sa rana da nan gaba za ta sa ranar da za ta yanke hukunci kan ƙarar da gwamnatin tarayya ta kai gwamnonin jihohi 36 domin neman cikakken cin gashin kai ga ƙananan hukumomi a ƙasar nan. Mai shari'a Garba Lawal ya shaida wa ɓangarorin da ke batun cewa za a sanar da su da zarar an kammala rubuta hukuncin. Ya sanar da cewa nan gaba ne za a ba da wannan hukunci bayan da kwamitin mutum bakwai na kotun kolin ya amince da matakin da babban lauyan gwamnatin tarayya Lateef Fagbemi ya shigar a madadin gwamnatin tarayya da na gwamnonin jihohi 36. A zaman da aka yi ranar Alhamis, babban lauyan gwamnatin tarayya ya roƙi kotun da ta bayar da duk wasu kayan agajin da gwamnatin tarayya ta nema a cikin wannan ɗaki. Gwamnonin ta bakin babban lauyan jihar da kwamishinan shari'a duk sun ƙi amincewa da buƙatar gwamnatin tarayya, inda suka nemi kotun ta yi watsi da ƙarar. Fagbemi, babban lauyan Najeriya SAN, shine a madadin gwamnatin tarayya ya ƙaddamar da matakin shari'ar kan gwamnonin, musamman ma neman samun cikakken 'yancin cin gashin kai ga ƙananan hukumomi a matsayin matakai uku na gwamnatin ƙasar nan. Babbar kotun tarayya da ke birnin tarayya Abuja ta ɗage ƙarar tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello kan tuhumar da ake masa na karkata kuɗaɗe da hukumar EFCC ta shigar a kansa zuwa ranar 27 ga watan Yuni na bana, sakamakon wata yarjejeniya da hukumar ta yi da lauyoyin ɓangarorin biyu. A zaman da aka ci gaba da yi na ranar Alhamis, lauyan Yahaya Bello Adeola Adedipe ya shaidawa kotun cewa lauyoyin EFCC sun tunkari babban lauyan tsohon gwamnan Abdulwahab Muhammad cewa a ranar 13 ga watan Yuni ba zai yi musu daidai ba su ci gaba da gurfana a gaban wannan kotun. Ya ƙara da cewa dukkan ɓangarorin sun amince a taron ranar 13 cewa ga watan Yuni bai dace da ba, amma ranar 27 ga watan Yuni zai fi dacewa a gabatar da wanda ake ƙara a kotun. Ƙungiyar masu masana'antu ta Najeriya, wato Manufacturers Association, ta bayyana damuwa kan mummunan tasirin da ƙarin kuɗin wutar lantarki a baya-bayan nan yake yi, lamarin da ya tilastawa sama da kamfanoni 300 rufewa, yayin da mutane 380,000 suka rasa ayyukansu a cikin watanni biyu kacal. Santa Ahmad Abdulkadir, wanda ya bayyana haka a madadin ƙungiyar masu masana'antu a gaban wani kwamiti a birnin tarayya Abuja, ya ce wutar lantarki na laƙume kashi 40 cikin 100 na kuɗaɗen masana'antun da ke warewa domin tunkarar asara. Sanata Abdulkadir cikin damuwa ya buƙaci gwamnatin Najeriya da ta gaggauta magance matsalar, ganin cewa za a iya samun ƙarin mutanen da za su rasa ayyukansu a ƙasar nan. A cikin watan Afrilun da ya gabata ne aka ƙara kuɗin wutar lantarki daga naira 68 zuwa naira 255 kan duk kilowatt guda da aka sha a cikin sa'a guda. A wani jawabinsa da ya gabatar, ministan wutar lantarki Mr. Adebayo Adelabu ya bayyana cewa gwamnatin ta rage yawan kuɗin tallafin da take kashewa ne a ɓangaren lantarki daga naira tiriliyan 3 zuwa naira tiriliyan 1 sakamakon ɓullo da tsarin rarraba masu shan wutar lantarki da ya ƙunshi rukuni na ɗaya da na biyu. A cewar ministan, ba don gwamnati ta ɗauki matakin ƙara kuɗin ba, da kuɗin tallafin ba zai riƙa da za ta riƙa kashewa da yanzu ya kai naira tiriliyan 3, abin da ya ce Gwamnati ba za ta iya ɗauka ba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce zai amince da sabon mafi ƙarancin albashi ne irin wanda gwamnati za ta iya biya kaɗai. Ya bayyana hakan ne a ranar Laraba a wani wajen wata liyafar cin abinci da aka yi domin murnar cika shekaru 25 da dimokuraɗiyya a Najeriya. Shugaban ya yaba wa waɗanda suka tsaya masa tsawon shekaru tare da yi wa 'yan Najeriya alkawarin cewa ba zai fita daga tsarin mulkin dimokuraɗiyya ba. Shugaban ya alkawarin rage farashin abinci ta hanyar magance matsalar 'yan fashi da suka tilasta wa manoma da dama barin gonakinsu. Ya kuma yi kira ga 'yan Najeriya da su marawa ƙoƙarin gwamnatinsa na ƙarfafa tattalin arzikin ƙasar nan, tare da sanar da 'yan ƙasar cewa nan ba da jimawa ba za a aika da ƙudurin dokar sabon mafi ƙarancin albashi ga majalisar dokokin ƙasar nan da dai sauransu. A nata ɓangaren, ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta soki lamirin bayanin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kan cewa an cimma matsaya game da sabon albashin ma'aikata mafi ƙaranci a Najeriya. Ƙungiyar ƙwadagon ta kuma dage kan cewa buƙatarta ta neman sabon mafi ƙarancin albashi na ƙasa ya kasance naira 250,000. A yayin da yake jawabi a ranar Laraba lokacin ranar bikin dimokuraɗiyya, shugaba Tinubu ya ce an cimma matsaya kan batun sabon mafi ƙarancin albashin da aka daɗe ana muhawara a kai tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyoyin ƙwadago. Shugaban ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba za a aika wa wani ƙuduri ga majalisar dokoki ta ƙasa domin ta tsara sabuwar yarjejeniya mafi ƙarancin albashi. Sai dai a wata sanarwa da NLC ta fitar jiya Laraba, muƙaddashin shugaban NLC na ƙasa Prince Adewale Adeyanju ya ce babu wata yarjejeniya da kwamitin ɓangarorin uku suka cimma kan batun mafi ƙarancin albashi na ƙasa a lokacin da aka kammala tattaunawa da a ranar Juma'a 7 ga watan Yuni na bana. An saka babban ofishin bankin Heritage da ke Lagos da rassa a faɗin tarayyar ƙasar nan da sauran kadarorinsu a kasuwa. Hukumar Inshorar Najeriya NDIC ta sanar da kafa hakan a wani talla da ta jefa a cikin jaridar Punch ranar Alhamis. Sanarwar ta NDIC ta buƙaci jama'a masu sha'awa da su shiga wani tsari na gasa na neman kadarorin bankin na Heritage, wanda suka hada da kadarori da aka kasa da kuma waɗanda suke wurare daban-daban har sassa 62 a sassan ƙasar nan baki ɗaya. An jera babban ofishin na bankin da makusantansa da ke lamba 143 titin Ahmadu Bello Way na Victoria Island da ke Lagos domin sayar da shi, gine-gine da waɗansu kayayyaki da janareta. Haka kuma an jera sayar da wasu rassa guda shida a Lagos da rassa huɗu a Abuja, huɗu a jihohin Rivers, sauran kuma sun bazu a faɗin tarayyar ƙasar nan. A jiya ne Laraba wani jirgin ƙasa da ke kan hanyar Abuja zuwa Kaduna ya kauce daga layinsa na Abuja zuwa Kaduna, lamarin da ya zamo karo na uku a cikin sama da makonni biyu daga ranar 26 ga watan Mayu zuwa 12 ga watan Yuni na bana. Wani ma'aikacin hukumar kula da jiragen ƙasa ta Najeriya NRC wanda ya buƙaci a sake sunansa ya tabbatar da taɓarɓarewar lamarin, amma kuma ya bayyana ƙoƙarin da ake yi na gyara wannan batu. Tsohon sanatan Kaduna ta tsakiya Shehu Sani ya bayyana cewa wani babban manajan darakta na cikin jirgin a yayin da lamarin ya auku, kuma bugu da ƙari wani mai amfani da shafin X mai suna Norbert Shelsuk shi ma ya ce sun yi sa'a na da suka sauka daga hanyar jirgin ya afku a lokacin da suka isa Abuja, domin da a daji ne da komai ya iya faruwa. Ya zuwa yanzu hukumar NRC ta fitar da wata sanarwa a hukumance, wato bata fitar da wata sanarwa a hukumance akan karkacewar layin da jirgin ya auku ba.
Hukumar hana yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta fitar da sanarwar faɗakar da jama'a game da ƙaruwar kamuwa da cutar kwalara a faɗin tarayyar ƙasar nan domin damuna na ƙara ƙamari. An samu rahoton ɓullar cutar ne a jihar Legas a baya-bayan nan, lamarin da ya ƙara dagula al'amura. Daga ranar 1 ga watan Janairu zuwa 11 ga watan Yunin nan na bana an samu jimillar mutane 1,141 da ake zargin sun kamu da wannan cuta ta kwalara, kuma mutum 30 sun riga sun riga mu gidan gaskiya, yayin da sauran hukumomi da jihohi daban-daban a ƙasar nan su ma suke cikin barazanar fadawa cikin wannan cuta. Ita wannan cuta da ke bayan nan, kashi 99 na yaɗuwar cutar sun baza sun hada da jihar Bayelsa da Zamfara da Abia da Cross River da Bauchi da Delta da Katsina da Imo da Nasarawa da kuma ita kanta Lagos. Ƙungiyar ƙwararru kan hana yaɗuwar cututtuka ta ƙasa da dama ƙarƙashin jagorancin NCDC da suka hada da ma'aikatan muhalli da albarkatun ruwa da na tarayya da na hukumar kula da lafiya a matakin farko ta ƙasa da hukumar lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya da asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran abokanan hulɗa duk sun kasance suna tallafawa jihohin da abin ya shafa. Wannan tallafi ya haɗa da bayar da bayanai kan haɗarin kamuwa da cutar ta kwalara da bincike mai aiki da ɗorewa da bincike ɗakin gwaje-gwaje da yaɗa bayanai ta da wayar da kan jama'a kan cutar kwalara a cikin Ingilishi da harsunan gida da dai sauransu. Kuna sauraron labaran ne daga gidan talabijin na PNB. Yanzu za mu shiga ƙasashen waje domin jin yadda duniyar ta yi ni. Kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya zai kaɗa ƙuri'a kan wani yunƙuduri da ƙasar Birtaniya ta gabatar da daftari domin kawo ƙarshen kai hari a birnin Alfashir da ke yankin Darfur a Sudan. Ƙudurin dai ya buƙaci dakarun RSF da su dakatar da hararen da suke kaiwa a birnin Alfashir a yankin Darfur a arewacin Sudan, a cewar jami'an diflomasiya ranar Laraba. Daftarin ƙudurin, wanda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya gani, ya kuma yi kira da a dakatar da faɗan da kuma ake yi a tsakanin waɗannan wurare biyu a cikin birnin a cikin wannan lokaci. Dukkan bayanan barazana da ake fama wanda ya shafi mutane. Birtaniya ta buƙaci kwamitin mai wakilai 15 ya kaɗa ƙuri'a a kan daftarin. Dama kuma zartar da ƙudurin a kwamitin na buƙatar aƙalla ƙuri'u 9 ne da suka amince da shi, ba tare da Rasha, China, Amurka, Birtaniya ko Faransa sun yi watsi da shi ba. A cikin wannan watan Afrilu na miladiya ta 2023 ne yaƙi ya ɓarke a ƙasar Sudan tsakanin sojojin Sudan da kuma dakarun rundunar musamman ta ƙasar, lamarin da ya haifar da rashin tashin hankali da gudun hijira mafi girma da aka taɓa gani a duniya. Ƙungiyar Hamas ta mai da martani da suka daga sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken dangane da jan kafa wajen amincewa da ƙudurin tsagaita buɗe wuta, inda ta ce ta yi mamakin yadda yake yin wannan jan kafa kuma ya kamata a gama da wannan tattaunawa ta zaman lafiya. Hamas ta bayyana cewa ta yi abin da ya kamata dangane da sabuwar shawarar tsagaita wutar da aka gabatar, amma kuma duk shawarwarin cimma yarjejeniyar tsagaita wutar, inda ta bambanta matsayinta da Isra'ila, wanda ta ce ba ta fito fili ta amince da wannan shirin tsagaita wuta ba. Blinken ya sha ambata cewa Isra'ila ta amince da shawarar tsagaita wuta, ko da yake ita gwamnatin Isra'ila da bakinta ba ta tabbatar da hakan a hukumce ba. Da yake magana a Qatar ranar Laraba, Blinken ya bayyana takaicin yadda Hamas ta mayar da martani, yana mai cewa Hamas ta gabatar da sauye-sauyen da ba za su iya yi ba. Hamas ta yi tambaya kan ko da gaske ne Isra'ila ta amince da shirin, tana mai nuni da cewa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu bai fito fili ya amince da a tsagaita buɗe wutar ba. Ƙasar Amurka Ta sanar da ƙaƙaba wasu sabbin matakan takunkumi da nufin daƙile mamayar Moscow a Ukraine, yayin da take ƙara matsin lamba ga bankunan ƙasashen ƙetare da har yanzu suke hulɗa da ƙasar Rasha. Sakatariyar ma'aikatar Baitulmalin Amurka Janet Yellen ta ce sanar da matakin a wata ita ce ta sanar da wannan mataki a wata sanarwa da ta fitar ranar Laraba. Sabbin takunkuman na zuwa ne gabanin fara tattaunawar ƙasashen da ke ƙungiyar G7, wato manyan ƙasashe masu masana'antu. Takunkuman da ma'aikatar Baitulmalin ta da harkokin wajen Amurka suka ƙaƙaba zai shafi sama da ɓangarori 300, ciki har da hukumomin Rasha da wasu ƙasashe kamar China da Turkiya da haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Ɓangarorin da aka zayyana a takunkuman wanda zai shafe su sun haɗa da kasuwar musayar kuɗi ta Moscow da dangoginta da hukumomin da ke da ruwa da tsaki a ayyukan iskar gas a Rasha. A lokuta da dama, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya sha nanata cewa Amurka ta damu matuƙa game da kayayyakin da China ke samarwa masana'antar horas da sojojin haya a Moscow. Yanzu kuma za mu leƙa duniyar wasanni mu ji ya ake a fagen wasanni. Madalla. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta nuna sha'awarta akan ɗan wasan bayan Liverpool Joe Gomez. Chelsea na kuma tunanin sabunta kwantiragin Conor Gallagher, yayin da AC Milan take zawarcin Matty Cash na Aston Villa. Bayern Munich na zawarcin ɗan wasan bayan Liverpool da Ingila Joe Gomez. Chelsea na tunanin sake sabon kwantiragi ne na ɗan wasan tsakiyar Ingila wato Conor Gallagher, wanda Aston Villa da Tottenham su ma suke nema. AC Milan ta tattauna da Aston Villa kan ɗaukar ɗan wasan bayan Poland Matty Cash. Da wannan labarun wasanni muka zo ƙarshen labaran a yammacin yau. Yanzu sai maimaitawa muhimman kanunsu. Kun ji cewa kotun ƙoli Najeriya za ta sanya rana nan gaba randa za ta zartar da hukunci akan shari'ar da gwamnatin tarayya ta maka gwamnonin jihohi 36 domin neman cikakken cin gashin kai ga yankunan ƙananan hukumomi a ƙasar nan. Kun ji kuma cewa ƙungiyar masu masana'antu ta Najeriya ta bayyana kaɗuwarta kan mummunan tasirin da ƙarin kuɗin wutar lantarki a baya-bayan nan zai yi ga harkokin masana'antu, lamarin da ya ce ya tilastawa kamfanoni 300 rufewa. Sannan kuma kun ji cewa kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya zai kaɗa ƙuri'a kan wani ƙuduri da Birtaniya ta gabatar don kawo ƙarshen kai hari a birnin Alfashir da ke yankin Darfur a ƙasar Sudan. A fagen wasanni kuma kun ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafan Bayern Munich tana neman ta nuna sha'awarta a fili kan mallakar ɗan wasan bayan Liverpool Joe Gomez. Duka-duka nan muka zo ƙarshen labaran a yammacin yau. Wassalam, sai nan da ƙarfe 8 in Allah ya so za mu kawo muku cikakkun labaru.